Ok, na gane, ga nan mu haɗu. Yawa.
Ya na ganki ke ɗaya? Ina kwalba take?
Ta ɗan je tana wani abu ne, amma da zaran mun bar nan za mu je mu same ta, ka gane ai.
Ok, shikenan, ba damuwa. Amma kin san ya kamata mu hanzarta saboda kin san da zafi zafi akan daki ƙarfi ko?
Kuma fa haka ne nawa. Kawai mu zuba.
Amma kin san na ji daɗin nasarar nan da muka yi cikin sauƙi?
Ai na ga alama tun da na ga kina ta murna, kina ta farin ciki. Yau za a kwana ana shagali.
Ke da kika san komai?
Ok, to yanzu me rage?
Jafar. Shi za mu mayar abin farautar mu. Gadan-gadan.
Haka ne.
Me yasa kake son haɗa kai da mu?
Saboda ina da manufa irin naku.
Baka san mu ba. Ta yaya aka yi kake son haɗa kai da mu?
Idan dai manufar ku ɗaya da Jafar, to manufar mu ɗaya.
Jafar.
Jafar?
Ƙwarai kuwa, Jafar.
Dama wannan shine Jafar?
Kuma kun san shi ne?
Ba mu san shi ba, amma mun san aikin shi.
Kai ka san inda yake da zama ne?
A'a, amma dai zan sani.
To lallai ina so ka sani.
Haba gargaɗi, bai kamata ka ringa yi min dariya ba. Yau baka ganni ba abin da na ɗora ba. Ai ban zubo kayan da za a yi min dariya ba.
Kana ji na?
Gargaɗi, duk duniyan nan ba wanda ya kai ni sanin ka in ka cire malam da ya mana sanadin zuwa garin nan. Amma akwai abubuwan da ni rufe ni kake. Da ka ba mutum kifi fa ba gwara ka koya ma inda ma fa ake kamo kifin fa.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, zan neme ka. A gane? Kar ka yi sauri tukunna.
Kake saitawa. Babu wani abu, na san ka akwai na sa hula. Dole akwai wani abu da kake amfani da kwakwalwarka, ta nan ne kai mun nisa har kake tsakurowa ka bani bana iya dankowa da kaina.
Kana ji na? Akwai mission ɗin da nake haɗa. Ina so idan komai ya zama ready zan neme ka mu sata. A gane ai. Saboda haka kawai Ka saurare ni kawai.
Ni kuma in Allah ya yarda zan ringa jan waradin lahu.
Yawwa.
Ba wanda ya isa ya ma wani abu.
Ni ta tafiya.
Ya yi ƙiba, ya tara kafaɗa, amma mu muna nan alkur'anin nan dai shi muka riƙe. Wallahi ko muna gida malamai sun ci ka. Addu'a, addu'a.
Amma kina ga ya kamata mu yarda da shi kuwa?
Da mun yarda da shi, da ba mu yarda da shi ba, wajibi ne mu yi aiki da shi.
Menene dalilin yin hakan to a gare mu?
Amfanin hakan shine mu yi amfani da shi domin cimma burinmu. Don shi kaɗai ne zai iya bamu dukkanin wani jawabi akan Jafar.
Haka ne. Amma fa kar ya zaga ya karɓi aiki a kanmu.
Idan ya aikata hakan, za mu aika shi ne ba tare da ya farga ba. Wallahi, wallahi, wallahi ido na idon Jafar sai na ga bayansa. Wannan marin da ya min wallahi sai ya yi nadama.
Tabbas bai kamata a ƙyale shi ba. Ya kamata mu je mu neme shi duk inda yake domin mu mai hukunci.
Ke dai ki sa ido ki gani, za ki ga yadda zan yi da shi. Yanzu kawai mu jira zuwan Isa domin mu ji sakamako.
Shikenan kawai mu ci gaba da spaya.
Spaya ta kawai.
Ya ne?
Moms ne.
Ina kwalwa, ya na ganki da.
Ta ɗan je wani waje ne, amma muna barin nan za mu je musa.
An ce da zafi zafi akan da ki ƙarfe ba.
Maganar ka dutse.
Jafar ɗan guda na gari gungu ba su cin maka ba, komai za ya fara akwai sanadi ba kawai haka ba. Jafar, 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 Jafar. Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri. Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari, hankali ke kai idanuwa su.
Jafar, oh Jafar, Jafar, oh Jafar, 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 Jafar.
Ya kamata ku gaya min dalilin da ya sa kuka tsayar da ni. Saboda ina da abubuwan yi da yawa.
Saurin me kake yi? Kai da zaka bakunci lahira.
Ya kamata a ce ka nemi jinkiri.
Ni ne zan muku jinkiri?
Kun fa san ba mu da lokaci.
Jafar, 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 oh Jafar, Jafar, oh Jafar, Jafar, Jafar,
Ya kamata ki sauko daga kan manufofinki.
To wai ma ni me laifina?
Inda na san hakan taimakon ki zai kasance min, wallahi da ban taimake ki ba.
Wallahi akwai matsala.
Kawai a bari tun da ya ce akwai matsala.
Domin ci gaba da kallon wannan shiri na Igiyar Ƙasa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.
Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a, to ga mu mun bayyana, don haka jira ya ƙare. Igiyar ƙasa, igiyar ƙasa, kallo yanzu ne za a fara. Domin tashar Arewa 24 za ta rinka kawo muku wannan shiri mai dogon zango sau ɗaya a sati. Maimacin wannan shiri zai zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna DN Media ZTV. Ni Jafar Ali zan kasance da ku a kowane lokaci. A danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum, saƙon gaisuwa na musamman daga kamfaninmu na DN Media zuwa ga abokan hulɗarmu da ke zagaye a faɗin Afirka. Ina muku albishirin cewa kamfaninmu na DN Media ya inganta ayyukan shi don neman bunƙasa kasuwancin ƙasa da ƙasa da haɓaka tattalin arzikinku. 'Yan kasuwa, kamfanoni ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da kansu. Ku zo mu haɗa hannayenmu domin ci gabanmu da kuma yankunanmu. Don mu gudu tare mu tsira tare. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan lambobin kamar haka.
Bina lafiya kuwa? Ka mun bayani mana hadimina, me ya faru ne?
Wallahi mafarki ne.
Mafarki kuma?
Wallahi mafarki ne, an kashe ni kisan walakanci, an jan jefar da ni.
A hala dai ka kwanta dai baka yi addu'a ba ko?
Warai kuwa, na yi addu'a.
Kawai dai sharrin sheɗan ne. Yanzu ka tashi ka je ka yi wanka, ga can abincinka na shirya maka a dani.
Har kin gama?
Na gama tun ɗazu ma.
Masha Allah.
Mafarki kuma? Assalamu alaikum. Mai wayar ya shiga wanka.
Taɓɗija, da na kawo ƙarshen tanadi na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. An kira wayarka.
Namba ne ko da suna?
A'a, namba ne.
Kin ɗaga ne?
Eh, na ɗaga, kawai na ce baka kusa sai aka kashe wayar.
Kin ji wayar a kashe take.
To, sai ka samu ka shirya kawai ka je ka karya.
In je in karya ko mu je mu karya?
Duk ɗaya.
Ban gane ba.
Menene a ciki? Tafiyarka ita ce nutsuwata. Nutsuwa kuwa ba ta samuwa sai da ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa kuma ba ta samuwa sai ciki ya ɗauka.
To, tun da kin matsa, mu je. Laila, Laila. Shi yasa ko da yaushe nake jin daɗin zama da ke. Bismillahirrahmanirrahim. Laila, a tunanina na yi zaton cewa dukiya ita ce jin daɗin rayuwa. Sai yanzu na fahimci cewa samun mace ta gari irin ki shine jin daɗin rayuwa.
Kar ka yi inkari akan hakan, domin kuwa dukiya tana da rawar da take takawa wajen samar da ingantacciyar rayuwa.
Me yasa ba zan yi inkari da haka ba? Ko kaɗan babu. Shi dukiya da kika ganta abokiyar zaman rayuwa ce. Amma mace ta gari tamkar ki ita take samar da jin daɗin duniya. Kin san fa ina bacci fa, ni lafiya shi?
Subhanallah.
Me ya faru?
Laila, lokaci ya ƙure, ya kamata cewar haka ina ofis domin akwai muhimmiyar zaman da za mu yi da CEO na Madi Electric.
Haba, amma da ya kamata ka ci abincin kafin nan ka fita ko?
Ba damuwa, na san za su neme ni a waya kuma na bar waya a ɗaki. Bari in shiga in kira su.
A to, yanzu ka ci, in ya so na je na ɗauko maka waya.
A'a, bari zan shiga, in yaso zan kira su su fito. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan wace ce kuma ta kira tana murmushi?
Dole na san inda Laila take kafin a ji muryata.
Anya wannan ba Laila take nema ba kuwa? Bari dan kira ta. Kuma ta ki ɗaga number.
Ai in ma baka ci yau ba akwai rana ita yau. Don wallahi da zama da kishiya gwara tashin duniya. Assalamu alaikum. Ke kan mutumin kamar wani mai wankin ido. Ya ƙi cin abincin nan fir?
Kar ki ce min har yanzu baki samu ya kin ciyar da shi maganin nan ba.
Ina ko ya ci? Mutumin da daga gari ya waye yake neman abinci amma yau ya ƙi ci?
Ban gane ba. Kina nufin yaƙi?
Yadda kika gaya mun fa haka na yi, domin kuwa har na zuba mishi fa ya tashi ya shiga ɗaki.
To kar ki yi sauri. Ki tabbatar da cewa ya ci abincin nan kafin ya fito, ko da ɗanɗanon ne ya taɓa harcensa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa nake magana?
Kana magana da kabarinka ne.
Kabari na kuma?
Na san kai ba rabon maza ba ne, amma daga yin maganan kabari na ji duk ka rikice.
Gani na dai a cikin gida nake kuma ɗakin matata. Amma ya kike ambata min ɗakin kewa?
Mutanen da suka cika littafinsu da sharri suke tsoron kabari, ba irin ka ba da kake ambaton Allah a fili da kuma ɓoye. Me kuma taimakon na ƙasa da shi, hassada da girman kai ba sa cikin ajandunka. Saboda ni matarka ne, insha Allah.
Matata kuma? Ai matata tana gidana kusa da ni kuma yanzu haka.
Wannan kuma wace ce take wa kanta fatan mutuwa?
Mutuwa kuma?
Mutuwa. Domin kuwa na zaɓi na kashe a kashe da na rayu da kai ina raba kwana da wata.
Wai me yake damun ki ne? To ki mayar da makamanki. Wannan ta kiran ban san ta ba. Kawai ɗaga wayan na yi kuma na bata masa daidai da ita.
Kar ka ɓoye min komai domin kuwa na ji duk abin da kuka tattauna da ita. Amma ka sani babu kalan biyayyar da bana maka. Sabida haka akan kishi babu irin abin da ba zan iya aikata maka ba.
Laila, wai me yake damun ki ne? Na ce miki ba komai. Mu je mu ci abinci kawai.
Domin ka tabbatar min da ba komai, ka bani nambanta na gwada kiranta.
Ok, wannan ba komai. Ga number ta. Mata, Allah ya sauke. Laila, a har yanzu akwai rashin yarda tsakanina da ke?
Ba wai rashin yadda ba ne. Kawai dai ina so na mata togaciya ne kuma na kira wayar ba ta shiga.
To shikenan, yanzu ina son ki saki ranki, ki yarda da ni. Ki saki ranki mu ci abincin nan. Don ni ba zan ji daɗi ina cin abincin nan ina kallon ranki a ɓace ba. In kuma ba haka ba, in tashi in tafi in bar miki abinci.
Shikenan.
Na'am. Laila, gaskiya tun da muke da ke ban taɓa jin daɗin girkin ki irin na yau ba.
Ya ka ji girkin?
Kai, ai yafi na kullum. Zan so a ce duk da ba kya cin abinci ko da min ki ɗanɗana kan harshenki don ki taya ni tarayya wajen jin daɗin wannan girkin da kika yi.
To, in kuwa haka ne bari na haɗa da doyan mana.
To da zan fi kowa jin daɗi kuwa. Subhanallah.
Ya ake ciki? Kin samu kin ciyar da shi wannan maganin? To alhamdulillahi, ke da kishiya kuma kun yi hannun riga. Shegiya. Ke da kishiya kan mutu raba, takalmin kaza. An yi mai wuya, saura ɗaya.
Mu namu aiki ne, biyan buƙata kuma yana wurin Allah. Idan ya so, ya biya buƙata. Idan kuma bai so ba, ya musanya miki da mafi alkhairi.
To malam, ai babu wani alkhairin da ya wuce na yi aure.
Gaskiya ne. Maganar gaskiya ba don na kula da nutsuwarki ba, da ba zan haɗa miki wannan maganin ba. Domin ni ba na zalunci.
Malam, wallahi ni babu zalunci a raina. Da gaske nake yi, ina son sa.
To, ga wannan. Wannan, ki san yadda za ki sa masa abinci ya ci, kuma sai ranar Alhamis. An ma fi so ya karya da shi.
To malam, na gode.
Ga wannan. Wannan turaren da kike gani, ana so idan ya ci abinci, kafin ya kasayar da shi, ki fesa masa, ke ma kuma ki fesa a jikinki. Yanda turaren ya game jikin shi da kuma naki, haka soyayyarki da ke da shi ba mai raba ku sai dai mutuwa.
To malam, na gode sosai.
Ni ba godiya za ki min ba, zan dai ƙara jaddada miki, kada ki zalunci bawan Allah.
Malam, ina son shi fa. Alhamdulillah. Bari na gaggauta kafin ya fita.
Zan tafi.
To yanzu idan ka tafi sai yaushe?
Haba, Laila, sai ke ce wanda na tafi baran dawo.
To da bambanci ne, ai ni duk lokacin da za ka yi nisa da ni ji nake tamkar ƙasar za ka bari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Jamila? Ke ce a gidan nan?
A'a, baka fita ba ne?
Gani nan dai ina kan hanya zan fita yanzu. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Shi ne za ki dafo mini sammako kuma Jamila?
To me laifi don ta zo gidanki da safe?
Gaya mata dai, ban sani ba ko rowan abun karya take mini.
Au, sharrin da za ki mun kenan?
Laila, da Allah shiga ki ɗauko min turaren nan faisa, na manta.
Yawwa, akwai turaren da na siya a nan. Bari na fesa maka.
Me yasa?
A'a, ai ko ba komai, na taya ƙawata kishi.
Amma kina gani hakan bai haɗa ku faɗa ba? Kin san ƙawarki da masifar kishi fa.
Ai in dai a kanka ne, sai dai ta yi haƙuri.
Ya kuma kamar na ji kamshin turare a jikinka?
Dama na shafa, ke ce baki lura ba.
Shikenan. Mu je na raka ka.
To shikenan.
To a dawo lafiya.
Ke kuma irin wannan sammakon ai sai ki sa ya gane wani abu.
Ke kike ɗaga kanki hankali, amma mijinki ba shi da matsala.
Au dama kina zuwa gidan don ki gane zamantakewar da nake ciki ne da mijina?
Baki fahimce ni ba ne.
A'a Daddy, ƙawayena suna jira na in naje school na breakfast ɗin.
To, ai akwai cafeteria. In kun je school ɗin ke da gabayenki duk sai ku yi breakfast ɗin. Bari in baki kuɗi sai ki ƙara.
Thank you, my lovely dad.
My happiness. Ki damu, ai duk nema na naki ne, my lovely. My happiness.
Mom. Bye bye.
Yanzu saboda Allah Alhaji, abin da kake yi yayi kyau kenan.
A'a, karki yi mata baki. Akwai wani abu wanda take wanda ya sauka daga layi? Me abin lalacewa a ciki? Saboda na bata 20,000 yar guda ɗaya tilo da Allah ya ban, in ban mata ba wa kike so in wa? Wannan yarinyar da ba yarki bace sai in ce ko kishi kike.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba. Munir akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne rai ba za ya gane ba.
Ko zuciyarki tana raya miki musanya aka yi miki a asibiti? Yarinyar guda ɗayan ba mu bata kula ba, me kike so mu yi mata? Duk neman da nake ba nata ba ne? 20,000 common da za a yi sallama in ba da ita shine dan na ba yarinya har ki sake kyashi. Da Allah kar ki sake haka, bana so. Bana so. Zuba mana abin da na saki.
Yanzu Alhaji, wannan shine tarbiyyar da ka ba yarinyar nan? Shine kuma kake bata?
Kwarai kuwa, in dai dan in bata 20,000 ne saboda hidimar makaranta yanzu na fara bata.
Shikenan. Sai ka ci gaba da tarbiyyarta a wajen.
Tashi zaki ki tafi ki bani saboda na gaya miki gaskiya? To wannan na san ta inda zan bullo mata.
Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane. So fassarar binne waye za ya tattone. So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora.
Yanzu ƴan na kina gani na ƙirƙiri na kin nufo ni ki ture ni?
Ba Allah gyara min na wuce.
An kya gaba ki wuce. Dala ku ce mun baki baki.
Dakata! Ka san ni wace ce zan ce ka gyara wuce ba za ka gyara ba?
To ina ruwa ke wace ke? Na haifa irin ki, na fa haifa irin ki.
Eh? Idiot kawai.
Inna lillahi.
Get out! Matsa mun!
Ya haƙuri hajiya.
Yarinya ke neman albarka kuwa?
Ya haƙuri, ya haƙuri, mu je.
Ba ka matsa ba?
Mu je. Kai. Amare ka. Uwar me za ka yi?
Shikenan, Allah baka haƙuri. Ah, Allah baka haƙuri.
Tsaka ka Allah.
Allah baka haƙuri. A je ku duniya ce. Je ka.
Duniya ka gaya mana wani duniya kai.
Allah baka haƙuri.
Za ka yi wani abu ne?
A ba abin da zan yi. Allah baka haƙuri. Allah kiyaye hanya. Allah kiyaye hanya. Ba za ku yi albarka ba.
In ci uban wa.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Munir akwai zance da ba za a furta ba.
Ke dai ki bari kawai ga zafin rana.
Gaskiya kan bari Allah ni ban taɓa ganin lectures ɗin da ya ban wahala irin na yau ba.
Wallahi. Kya ku nemi magani ki sha tun kafin abu ya zo ya zama serious.
Salamu alaikum. Kaji.
A wani wasa.
Ya ake ciki?
Lafiya ƙalau.
Ah, Excellency. Thank you. Kadi minti ɗaya. I want to see you personal.
A warwasa ya aka yi ne?
Kai, amma ban ji daɗin wannan kallon da ta yi min ba.
Rabu da ita, ka san ita haka take. Sai haƙuri.
In cin mutunci ne rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane. So fassarar binne waye za ya tattone, so falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta wanda shi ake.
Assalamu alaiki ya ma'abociyar kyau da iya kwarjini. Tun da nake ban taɓa ganin mace mai kyau irin ki a cikin makarantar nan ba, kuma bana tunanin zan gani.
Ko?
Haka ne mana. Kin bani dama in zauna?
Aikin banza aikin wofi. Wai shi har yanzu bai kawo ɗaya motan ba?
Ya ce zai je shawo mai ne ranka shi da
Wannan irin sha mai ne kusan awa 2.
Ina son ki kyakkyawa, kuma ba zan nuna gajiyawata ba har sai na same ki insha Allah. Kin kai matsayin da ya dace ki ja ajin ki fiye da haka. Ke fitila ce mai haske kuma sannan tamkar gwal kike, kuma kowa zai so ya zo inda ki, sai dai ba kowa ne ya dace da ke ba. Ni ne na dace da ke, sai yau na samu dalilin zuwa na makarantar nan. Dalilin haɗuwata da ke ne, kuma na san tabbas haɗuwata da ke alkhairi ne. Ko da yaushe zan zamo tamkar baƙo a gare ki, mai zuwar miki da tsaraba iri-iri.
Abokina mai a na ganka a nan haka.
Ba komai, kai kawai nake jira.
To, na kama kana kallon can, anya ko ba me yake faruwa ne?
Na tsaya ne kawai ina jiran zuwanka mu tafi.
Wallahi muna can muna ta buga da mutanen, ka san dai aka haɗu, ka san aka fara magana ƙwallon ƙafa sai aka kamar inda ka san ba za a rabu ba.
Shi sa ma ga ban zo gurin ba, saboda babu abin da na tsana illa hirar bal, in ana yi ma ciwon kai take samu, shi sa na jira ka a nan kawai ka zo mu tafi.
To abokina kamar na ga akwai abin da yake damun ka ko?
Babu komai abokina, inda akwai ai zan faɗa maka sai.
To, shikenan zan mu je sai mu ci abinci ko?
Ba da wani.
Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da